Rashin addu'a. Ga yana muna fama da matsaloli daban-daban. 'Yan sihiri kaso su tana ta ciko? Saboda baka roƙon Allah tsari. Fatihatul kitabi, mun san Fatiha ko? Wadda wallahi magani ce ba ƙarami ba. Wa khawatimu suratul Baqara, da kuma ayoyin nan na ƙarshen suratul Baqara. Yace lam taqra bi harfin illa uditahu, ba za ka karanta wani harafi daga cikin waɗannan ayoyin ba face an baka abinda ka karanta ɗin, domin ayoyin addu'o'i ne ke cikinsu. Hadisi ne wanda Imamu Muslim ya zo da shi a Sahih. Kun ga ayoyin su sauko ba su sauko ba sai bayan hijira ko? Amma kuma an ba shi su a sama. Kuma waɗannan ayoyin magani ne matuƙa, don haka ka lizimci su. Wanda bai addu'a to kamar gida ne wanda aka saki kwari. Kun ga ɓarawo zai iya shiga ko? Wata dabba za ta iya shiga, kuma dukkanin wani mugu zai iya shiga, saboda an bar gidan saki. To haka al'amarin yake. Dukkanin wanda bai karatu addu'a to sake yake. Kuma wallahi wannan shine matsala ta mutanen wannan al'ummar, musamman yau, rashin addu'a. Ga yana muna fama da matsaloli daban-daban. 'Yan sihiri kaso su tana ta ciko? Saboda baka roƙon Allah tsari. Kai ka wadaci kanka, baka da buƙatar Allah ya tsare ka. Da yawan mata sukan zo su kawo kuka irin matsalolin da suke fama tsakaninsu da mazaizansu, wanda da yawa akwai alamun cewa wani sihiri ne aka yi ma mazan nasu. Mijinta bai sha'awar ta gabaki ɗaya. Kun ga a ce namiji bai sha'awar mace, ya kwanta gado ɗaya da ita, ya tashi ya yi ni ɗaki, ya yi ni gida ɗaya da ita, ta yi dukkanin kwalliyar da take yi, ta yi ƙoƙarin jan hankalin shi dukkanin iyakacin ƙoƙarinta, amma kuma ta kasa. Kun ga akwai abin mamaki. Wata rana kiyoshinku ne ke muku haka, wata rana kuma kiyoshi na waje. Wata na can ta hango mijinki ya burge ta, ba mamaki auren shi take so, wanda sai ta magance ki, sai ta gama da ki, sannan za ta aure mijinki. Wani lokaci kuma ba auren take so ba, abin hannun shi kurum take so. Don haka za ta yi duk ƙoƙarin da take ta ga cewa ta magance shi. Akwai mazaizan da suke samu nasu ce mini wallahi matansu warin jaɓa suke ji in sun kusance su, don haka bai son kusantar matar shi. Akwai namijin da idan matar shi ta kusanto shi ma kuka yake yi, zai tashi ya fita waje. Wata ta ce min tsakaninta da kwanciya da mijinta yau shekara 7, bai sha'awarta kwata-kwata. Wata ta ce shekara 3, har ta gwada mini ta ce kaga ɗiyanan haihuwarta shine marabina da mijina, kuma ko lokacin sa.